Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a yau dare na ko kuma a rana ta watakila 11 ga watan Ramadan, wata mai albarka, watan azumi. Muna bayani akan fa'idodin azumi ga mai watakila lafiya ga mai azumi, da kuma watakila ɗabi'o'i da ya kamata mutum ya ƙoƙari ya samu ya azumi sa cikin lami lafiya ba tare da samun wani mishkila ba. Jiya muna bayani, mun fara akan amfanin ruwa a jikin ɗan adam. Mun yi maganan cewa kashi 70 zuwa 80 na jikin ɗan adam ruwa ne. Nuni ga haka shine duk wanda Allah ya jarabe su da ciwo na gudawa da amai ko kwalara, cikin lokaci kankani za su bushe su dawo ƙwarangwal. That means yana nufin cewa kenan jikin nasu dama ruwa ne yake tasirin barin jikin yadda ya dace yake ya kamata ake ganin shi da kyau, abin sha'awa. To idan mutum ya zama na bai sha ruwa sosai ba, zai samu matsala. Muka zo kuma muka ce ana buƙatar aƙalla mutum ya sha ruwa lita 3 in namiji ne, in mace ce lita 2 zuwa 2 zuwa lita 2.5. To ruwan nan ya za a yi a sha shi? Ko kuma kamun mu je nan gurin, na fara wani bayani kamun in gama shirin ajiya cewa idan mutum yana aikin ƙarfi misali, ko yana zaune a kusa da wurin zafi inda yake ta gumi, kamar da iyayenmu mata da watan azumi ya zo su ma wani special wani harkoki ake shiga na girki, a dafa wancan, a dafa wancan, kullum ana gaban wuta, to za a ga suna yawan gumi, suna sweating, gumi na fita a jikinsu. Idan kuma ka ɗauki guminka ka ɗanɗana, za ka ji da gishiri. To wannan gumin da yake fita yana rage ruwan jiki ne. To kuma idan mutum ya zama yana yanayin harkar yin azumi, to jiki zai galabaita. Saboda haka abin da ake buƙata shine a yi ƙoƙari a sha ruwa wanda yake wadatacce, ya dawo da wanda aka rasa, sannan kuma ya ci gaba da watakila ba da annashuwa ma ragowar jiki. To yaya za a yi a sha wannan ruwa? Yanzu idan mutum ya ɗauki 1.5 liters babban roban ko Swan ko Faro ko haka, roban ruwa lita 1.5 ne, an kai azumi kawai ya fara kwalkwala kwat kwat kwat, cikinsa zai kulle. Saboda me? Saboda ruwan sanyi ne watakila, ko kuma watakila ruwa ne da ake shan shi haka, ba wai yana da ɗumi ba ne da sauransu, room temperature ake kiran shi. To ciki zai iya kullewa, kuma cikin nan ba komai, ba wani abinci a ciki. Saboda haka ya za a yi a sha ruwan nan? Abin da ake ba da shawara shine in an sha ruwa da farko mutum zai fara da abin da sunna ta sunnata, dan 'ya'yan itace haka, 'ya'yan dabino haka da sauransu, sannan ya dan samu dan ruwan ɗumi, saboda shi ruwan ɗumi zai jawo jini ya totumbi sai ya buɗe, saboda komai za a samu shi sai a samu shi cikin sauƙi, ba zai kulle ciki ba. To sannan watakila sai a fara da ɗan ruwan ana sha, ana kurɓa da sauransu. Kuma ko da sallar tarawih ce aka je, shi ma ya zama na cewa akwai ruwan a gefe, mutane suna yi ana shan ruwan saboda fa'idan ruwan da mahimmancinsa. Sannan kuma idan mutum ya lura cewa yana yawan gumi, ko dai dan saboda watakila sana'arsa ko aiki, ko kuma watakila wani rashin lafiya, to dole ne fa ruwa yana da mahimmanci a cikin wannan ɗan adam. To idan ya kasance cewa kuma misali mutum yana da wani zazzaɓi haka, ko kuma watakila yanayin inda yake zaune akwai zafi, ko da gari ne misali kana zaune a Nijar, ko kana zaune misali a Khartoum, ko kana zaune watakila a Katsina ko a Sokoto ko Maiduguri, gari ne mai yanayin zafi, to gaskiya ruwan jikin ɗan adam yakan ƙare a irin wannan yanayi ɗin. Ina ganin akwai kwanakin baya, shekaru da dama da suka wuce, akwai lokacin da malamai suka yi fatawa cewa mutanen da suke Maiduguri su ajiye azumi, saboda gaba ɗaya jikinsu yakan bushe ba ruwa, sai mutum ya je samu kankara ya ɗora a kansa, to sai ta kasance kuma ta zama mashi da illa, saboda shi jikin mutum ya zama ba ruwa, duk hanyar jini suna matsewa ne, sai su matse saboda a ɗan samu a tura jini ya je su ƙwaƙwalwa da sauransu. To su lokacin suna neman sauƙi, sai mutum ya je ya tona yashi ya shiga ko ya samu kankara ya ɗora a ka. To wannan sai ya zama ga sanyi ga kuma hanyar jini ta matse, kuma zafi ya buɗe ta, sai kawai ya zama na an samu rashin jituwa tsakanin sanyi da zafi ɗin, sai ya fasa hanyar jini a ƙwaƙwalwa, sai su samu abin da ake ce mashi stroke, sai su mutu. To shine malamai suka yi fatawan cewa wannan mutanen da suke nan gurin su aje azumi, in azumi ya wuce za su rama, watakila lokacin yanayin zafi ya ragu. To me ya kawo wannan? Saboda rashin ruwa a jiki shine yasa suka shiga wannan halin da suka shiga. Kuma idan suka aji azumi za su riƙa shan ruwa akai akai, komai zai zo ya tafi. To masu kallon mu, ina ga anan za mu tsaya da wannan shiri, sai gobe insha Allah za mu dora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.